Wannan an yi shi ma kuma bil munasaba sake tisa shi ko kuma kokoma kansa sai da daba da tafiya saiti. Shine harafin kha'i da ɗigo hami ruwa. Malai ce bi najmil hawa fil Mustafa saha maulidi sallam fa ma ziltu fihi za hawa mutajaddidi fa ya man lahu qalbun li awsafihi sadi wa zo fi imtida'i al-hashimi Muhammadi ajaibu la tanfaku tanmi wa tarsahu. Malai yana magana akan so na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ayyabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an gani a zamaninsa an yi masa har kyauta yi a yi ba addini yi yabo, ma'ana yaba wanda yi haka a haɗa da yabansa da yaban addini, sai a ga kuma ya daɗa darata wannan abin hamma isaita wanda yi masa yaban ya ce ko ka ce kaza ma. Can ya ce bisu fil hindi, ya ce a bisu fil lahi, wanda yake tabbatar da hakan. Wani waje kuma ya ce da shi mai yaban uhujuhum uhujuhum ruhul qudusi ma'aka. Wani waje kuma yake cewa da bumbaɗansa ana buɗe Ka'aba a yi yabo, domin yaban yakan zama kamar zubar kibiya mai zafi akan abokan adawa. To a yau kuma tawagar musulunci waɗanda suka ɗau gaban su yi yabo su yi wa annabi jinjina, to kuma rijalin sufiya sun ɗau gaban. Allah ya ba mu albarkarsu, wanda ba komai suke nufi ba illa neman yarda Allah. Rijalin yuriduna ilaha wa wajhahu, kamar yadda malai yake faɗa, suna kwaikwayon sahabban manzon Allah sallama. Walam yulhihim tajarru an rafa'i bi zikri, ba su da wani shuguli da wani abu face ambatan zikirin Allah. To in ka ambaci shugaban masu zikiri kana nufin a da ɗaukaka ambatan Allah. Malai ce saha maulidi, ni kaina daga ganin haihuwata ta inganta ko ta bayyana bil jamil hawa a cikin tauraron so fil Mustafa, a cikin san manzon Allah sallallahu. Kenan ni haka Allah ya ɗabi'antar da ni, ba zan gushe ba ina ƙasar manzon Allah sallallahu. Ya zama ɗabi'a ta kawai. In ya zama sanya haɗe da jini da hawaye, to sai dai fa a banni. Zancen ka ce da ka ce ga yanda zan, ga yanda zan, ba zan gane ka ba. Kawai abu ɗaya ne, ka bar ni in yi abin da nake kansa, shine na yabi wa hashimin dangi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Fa ma ziltu fihi za hawa, ba zan gushe ba a cikin wannan san, ina mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi, ina son Annabi Muhammad mutajaddidi, ina maimaita wannan san. A nan ne idan aka ce ana so to sai a saita wa mai san, ka ɗau hanyoyin da san za su zama tabbatattu. Shine a ganka wajen mutaba'a, bin abin da wanda kake so da kyautata masa ta kowace hanyoyi. Shi kuma ka san babu wani abu da za ka zo masa da shi sai dai ka zo da biyayya zuwa ga Allah, wanda a cikin wannan ya haɗar da ƙaunarsa da kulawa da shi da kulawa da bayansa, hatta kai yake cewa da kai qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurbi. Fa ya man lahu qalbu, ya wannan da yake da zuciya ta hankali ta jawuwa zuwa neman yarda Allah, sadili ausafihi, ka bukatu kai kishi, ka ji kishirwar a dinga wasafa maka ko ana bayyana maka manzon Allah sallallahu. Wannan za ta sa ka daɗa ƙaunarsa. Aka ce da ambatan salihai rahama tana sauka, to ina kuma ga ambatan shugaban salihai. Wazo fi imtida'il hashimi Muhammadi, kai ina nuna muku ku kama ku raƙa, ku zo a ja'iba, ku raƙi abubuwa na ban mamakai da za ku yi ta ganin su. La tanfaku Wacce ba za ta gushe ba, tanmi wa tarsahu, tana daɗuwa tana kahuwa, imtidahi Hashimi, inda za a yabi manzon Allah sallallahu, to gaskiya za a yi ta ganin abubuwa na ban mamaki. Mai waƙa ya keɓe yi waƙarsa da kyakkyawan niyya, to waƙar za ta je ko yaban za a ce an gaishe ka, kamar yadda aka san al'adar sarakai da fada. In ka zo da sarki ƙauna, abin ƙauna ne kai, kamar yadda aka san masu girma. To shi karimu kira misili ne wannan khabil ula, duk wasu masu girma to ba manzon Allah sallama. To shi yasa idan ka yi ba shi mun dangi, to Allah zai ƙaunace ka, kuma Allah zai taimake ka, kuma za ka yi ta ganin abubuwa na ba makai. Shi yasa masu sawa a karanta musu tarihin manzon Allah sallama a gidajensu ko a mazaunansu ko a kasuwanninsu, ba komai suka yi nufi ba, sun ƙaunaci Annabi Muhammadu sallallahu. To gaskiya sun dace. Wanda kuma ya zo yake ganin ba haka ba, gaskiya ya taɓi, Allah ya kiyaye. Shi yasa masu nutsuwa da sanin ya kamata, to za ka ga suna cewa ya yi kyau, ya yi kyau. In ka ga wani abun da yake a wajen na a sa ladabi ko a gyara, to sai ka yi magana a gyara. Amma ka ce a daina kwata-kwata, kuma annaba aka nufa don a daranta, ko ka zo da wasu hanyoyin ka ce bidi'o'i ko shirka, har da masu cewa arnanci, Allah ya kiyaye. To sai mu ce la haula wala quwwata illa billah, Allah ya gyara. Tunda abin dai ba bako ba ne, ana ta yi, kuma in ka kula imani yake kai bawa kan nan nasa. Menene shine daɗa ƙaunan manzon Allah sassan. Shine aka tambaye shi a Imam Ibn Taymiyyah, ya ce ai lafazin su shine san manzon Allah, to wannan san ku za a ba su lada. Shi ku duk wanda ya zo da san za a ce zo ka wuce. Mada'ihu la ta'dul haqiqata kulluha, uraddiduha ma ishtu lastu amalluha, madidun alaina fil qiyamati zilluha, hama'il min garsi janani aidan lahu, jamal lisani bi sana'i mudammahu. Mada'ihu yabo ne zan yi shi, la ta'dul haqiqata kulluha, kulluha la ta'dul haqiqa, dukkanin yabo ba za ta wuce iyaka ba. Ba zan ce maka shi dan Allah ba ne, ko in ce shi Allah ne, a'a, bawan Allah zan gaya maka. Amma da duk abin da zan faɗa maka, in ka bi ta hanyar ilimi, to za ka san kuma Allah ya bashi wannan karamci da baiwa. Sai dai kuma an samu masu duba da wata manufa tasa a ɓoye, to sai su hana ka yaban, su ce ya yi yawa. Ba yawan ne kuma ibil haƙiƙa ba, ba a ce komai ba ma, amma dai manufarsu can shine suke son su kai ka kai, su janye ka daga haƙiƙa, su baka kuma abin da yake wasu ne suka haye su don su yi musu wannan, ma'ana a dishashe san. Allah ya kiyaye. Wani ya iya cewa ita aiki, ita aiki shine san. Wannan ya ba da jigo daga cikin aiki, amma sai ka haɗa da san, ma'ana ƙaunarsa tatacciyar ƙauna. Wani ya ce to ai aikin dai shine san, sai a ce haka ne, ai an sassamu ne a cikin matafiyar ta sahabbai, wani ya zo da aikin, amma a cikin san sai aka laluba ba komai. Shine kamar Zuhuwaisara, ga sallah, ga kaza, ga kaza, annabi ya ba labarin nan gaba ma za su yi ta bayyana yan tawagarsa, ga sallah, ga kaza, ga kaza, amma kuma sai ka ga suna raina tafiyar sahabbai, ballantana ma ta mai gidan. Sai zama ƙaunar ta zama ta iri. Kuma ka iya samun cikin wanda suke bin Annabi sallama ga wasu nan a tawagar su sunan su manya ko a ce sahabbai, amma an tattace ina su Zuhuwaisara, ina su Jadd ibn Qais, ina su Abdullahi bin Ubay bin Saluli. To shi sa dole sai an samu wannan kunarin ƙauna, wanda wannan da aka dinga neman ta bayan koma ma'aikin sallama zuwa ga Rafiqul Ala, sai gashi ana ta samun akasi da jikokinsa wanda ya ce a ƙaunace su, an musu ba daɗi. Ɗaya ko ɗaya gidan da ba shi, ai kaga abu ya ɓaci. Allah ya kiyaye. Uraddiduha, ina maimaita wannan yabon da nake, ita wannan yabon. A lastu amalluha, wallahi ba zan kosa da ita ba, ma ishtu, mutukan na rayu.
In dai a raye nake, zan ta maimaita yaban manzon Allah. Sai shine za ga suwa masu yaban ba sa kosawa. In an kai ishiriniya sai a dawo. In kana jin ma'anarta kullum sai ka je ka samu, kamar Alƙur'ani ne, in ka kai shi ka koma. Kuma kai da kake yaban, kai kake taimaka kanka, domin za a ga yaban yana wanke ka, kana haske, kana ɗaukaka. Ƙur'ani kana karanta shi i wanke ka, kai haske, ka ɗaukaka. Za ga wanda bai samu wannan ba, to ka wuce shi. Kai da ka samu wannan, ka da madidun alaina fil qiyamati zilluha, a zilluha, inuwa wannan yaban mai daɗuwa ne akan mu ranar gobe kiyama. Ma'ana Allah zai mana tagomashi sakamakon abin da muke. Khama'il min garsil jinani yuqallahu, wani waje ne ka iya cewa rafi ko kuma dausayi wanda yake yana zubar da yayyafi saboda abin da aka dasa a ciki yana tashin ƙanshi. Idan ka zo al'adu na Larabawa, in za a yaban sai a tafi wajen fulawa, shukoki, dausayi, waje mai kwantar da zuciya da kwantar da hankali da ɗaukan hankali. A ce ga wani ruwa yana zuba yaf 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 yaf, ƙanshi na tashi a cikin furannin. To bege ya kai bege, abin da yake fita ta baka kamar haka. Sannan mai fitar da shi ta fuskar baka, lisan jamalu lisani bisana'i mudammahum bisana'i. Shi jamalu lisani harshe ne kyakkyawa, mudammahum bisana'i yake bubbugai da yabo gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko duk salihi in ka zo gaban sa ka rera yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu abin da yake zuwa zuciyarsa illa ya ga nutsuwarka da yaba maka da ƙaunarka. Duk salihi. Idan ko mutum yana da wani abu nasa aka ce Allah ya kiyaye mu, to da ga kuma wani kana saka yaban, to ba ce maka zai baya so ba ko kaza, wani abu zai ɗauko sai ya yaɓa maka mai muni, sai ce ko ɗan bida'a ko kaza, wanda zai sa ka ajiye wannan abun. In ka ajiye kuma sai a baka abin da ya fi wannan muni, a shagalar da kai ko da waya ko da gyam ko da ko da ko da ko da gasu nan dai. Shi ko yaban gaba ɗaya malamai suka ce ma shine cinyewar tafiyar duka. Domin yayin da na zo nake ƙaunar shugaban halitta alaihi salatu wassalam, ƙauna ta haƙiƙa, to sai ka ga babu komai saka maka da wannan tafiya sai Allah. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Huwa alqawlu bil haqqi alladhi laysa yunkaru wa ma za asa min wasfi al-mar'i yuzkaru wa qadru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a'la wa akbar khalilun habibun bil wiladi mudahhar jalilun muhibbun bis shabab mushayyakh. Huwa alqawlu, shi zance ne nake gaya maka na yaban nan da nake, kamar yadda ya ce madihu nabiyullahi azkatta abudi lima haza min fadl mafarin wasu gari ama ashar man yudilahu bit tawaddudi ta'ala fa indi nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Huwa alqawlu bil haqqi, zance ne nake gaya maka na gaskiya, alladhi wannan da laysa yunkaru, babu mai kyamarsa ko ya ce ba haka ba. Ana samun waɗanda idan suka ga mai yabo ya yi fice a duniya, ya ɗaukaka a yabon manzon Allah sallama, to sai su zo da nasu azancin a iya kwanyar kansu, sai su zo da wasu abubuwa su ce suna cin gyaransa a gu kaza da gu kaza da gu kaza. To idan an samu wannan sai a ce to ya sauka, wani ma a ce ya shirka, wani ma to in kai shirka ai kaga sai wuta, to kenan yaban da kai bai amfani ba. To malamai kuma sun hango su sai su ce ba haka bane, malamin da yi abinsa ya yi kan tsafta da nutsuwa da hankali da kulawa da tauhidi. In kuma ka je ka samu malamin da za su yi maka bayani, za su sa ka kan hanya, wannan kuma ya rage ina ka, sai ka ɗau wanda za ka ɗauka. Ko dai shi da ya zo da littafinsa duniya ta karɓa kamar Busiri, yi Hamziya, yi Alburda, ko kuma wanda ya koma gefe yake ganin ha ya taɓa shi, yi masa sukan da za a ajiye shi a ce a mai da shi can baya. A ta wani malami na cewa kaga ikon Allah, littafin nan ya sha suka a wajen wasu, Amma a wajen wasu kullum ba sa kwanta bacci ma sai sun karance shi, kuma sun gani, sun gani bushara bushara daga manzon Allah ba iyaka. Shine malam namu yake cewa to kai da yanzu ka aka nuna maka bushara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani karatu kuma bayan wannan? A sai dai in ji ka an matsa na kakkausa ta ce ko a jikina. Wa ma za a sami min wasfil mar'i zukaru, me zai kai ga a ce gashi na daga yaban da mutum zai iya faɗa ko ya bayyana? Sai dai abin da Allah ya baka iko kawai ka faɗa. Domin wa ƙadar Rasulillahi sallallahu alaihi wa akbar, alƙadarin manzon Allah sallallahu to ba shi shine mafi girma, shine mafi ɗaukaka. Jalilu, mai girman daraja ne, habibu, masoyin Allah ne, mudahharun fil wiladi, a haihuwarsa gaba ɗaya abin tsarka ne tun daga haihuwar manzon Allah sallallahu, ma'ana tun daga gwagwanninsa har zuwa kan Sayyidi Abdullahi na Amina duk tsarkaka ne sosai. Haihuwar shi da aka yi tsarka, har ma malamai suke baka asira a ce an haife shi abin sha, abin kwallacewa idanu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In an ce abin sha, haka ya zo daga Allah. Qad ja'a makhtunan khitana ilahi, kamar da Shehu ya faɗa. Malamai suke ta kaiwa da kawa, wasu suna cewa ai ba a samu hadisi da ya ce haka ba, suka ce a'a, yo ai an haife shi abin sha a lokacin ba a magana hadisi, sai dai sira. Ita kuma sira ɗebo maka tafiya take, sai ta ajiye maka duk abin da aka za ta ce ka gani, kuma hankali da ilimi su tabbatar da haka. Shi sa ma Shehu ya ce qad ja'a makhtuna bidabt, haƙiƙa ya zo abin yi wa sha sallallahu alaihi. Shine kuma kamar za ga altattafai sai ce da kai tawataratul ahbar, maganganu sun yawaita. To in aka ce tawataratu ba kokonto, wanda wannan shi tawatar har ma yakan wuce sanadi a wasu lokuta, amma faga mai hangen sanin tarihi da kuma adabi, wanda wannan kuma wani malami ce to ai Ubangiji ya masa haka a haƙƙin Ubangiji ja'izi ne. Wani malami shi kuma ya sake hangowa domin ya taɓa ya ce a'a, yo ai a wajen wasu ba ko likitoci in an haihu mutum da sha kamar ma ba wani abu da za ka ce na daban ba. Wani malami sake hangowa ya ce a'a, in duk duniya za su haɗu akan ba na daban ba ne, to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma na daban ne. Saboda a iya zuwa a ce da mutum ummi an kaskasta shi, amma ka faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi, ka ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma aka ce to ai ya zo abin sha ɗin nan ba kansa aka fara ba, Allah ya zaɓi wasu salihan bayi kamar Annabi Adam, kimanin annaba 13, wata magana 15, duk an sha su haka. Wanda kuma ya iya zuwa a samu wasu an yi su haka, wannan dai babin su su daban yake. Shine ma za ka ga cikin ikon Allah, Allah ya baiwarsa ga wasu abubuwa da ake cewa da su irhasat, kafin a aiko annabi a yi masa wannan baiwas. To kamar wannan mu'jiza bayan an aiko shi a yi karama, ba annabi ba a yi masa, duk kuma ya iya zama iri ɗaya, amma a muƙamin wanda aka yi magana an san matsayinsa. Ma'una, har sun daɗa ma ka ji har da ma'una, shi ko ba kowan kowa ba, muwafaka kawai samu. Kai ka iya samun ma ihana, in ji masu magana. Ga yacin shi ba a wani dangi yake ma ba kowan kowa ba, amma ya samu kansa irin wannan, amma shi ba shi da komai. Malaman fannin na aƙida su ce ihana. To shi sa suka ga abin a bayyane yake. Saboda haka mudahharan fil wiladi, har mai sira ki da ishe abin shafewa da mai mai ƙanshi. Wannan duk kaɗan ne daga ikon Ubangiji subhanahu wata'ala. Jalilun mai girma, muhibun mai kwarjini, mushayyahun fi shababi. Ka same shi dattijo, ka same shi cikin matasa babba, ka same shi cikin dattijan kuma babba, kowanne ma'ana 1 bisa 3 ko 3 bisa 1, ko ina ya shigo sai ga manzo Allah ya dace da kuma mu'amalar kowaye. Shine ma za ga tsagar ƙirji da ake Wajen har sau huɗu dan ya baka karamci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk inda ya shiga to zai hulɗa da kowa kuma. Allah ya taimake mu. Fakharna bi haqqan ala kulli ummatin, dalalna bi fi ni'matin ayyi ni'matin, masabatu ihsani wa rahmatin, izanati ilhami wa ma'adin hikimatin, wa barin ulum bil hidayati yandahu. Fakharna bi haqqan, wallahi mun yi alfahari da manzon Allah tabbas. Mun hago ba mu da sama da shi Annabi sallallahu alaihi, babu ma da halitta. To amma fa alfaharin da muka yi da shi ala kulli ummatin, a bisa dukkan kowace al'umma baya al'umma manzon Allah sallallahu. Kuntum khairan ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ga ku can da kyakkyawan aiki, amma wane ne shugaban nuna muku kyakkyawan aikin? Manzon Allah sallallahu. Shi sa muke alfahari da shi. Da lallabi fi ne manzon Allah sallallahu ihsanin wa madali wa rahmatin, wani matabbaci ne na kyautayi da wani tsinkaye ne na rahama. Mu haka muka samu kanmu saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Izanatu ilhami, taska ce Allah ya ajiye mana ta baye bayan ilhamomi ko baye baye ga sanan da yawa a cikin zukata, wanda in kana neman su to tafi da kwatan manzon Allah sallallahu alaihi. Wa ma'adin hikimatin, wani ma'ajiya ce ta hikima, wa baharin ulumi, kogi ne na sani, wane teku, yandahu bil hidayati, da yake bubbugar da shari'a, manzon Allah ke na sallallahu. Kowa ya zo kuma ya ga shari'a, kuma ya ji shari'a, kuma ya ga amfaninta. Shafi'ul wara wal kullu bil khawfi yar'udu ila Allah yas'a fil jami' wa yahmidu. Ata'rifuhu zaka an-nabiyyu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, khatibu li rasulillahi fil hashr sayyidu, tatihu bihi dunya wa ukhra wa barzakhu. Shafi'ul wara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ta halitta Allah baki ɗaya. Wal kullu, alhalin duka halitta a fagen alkiyama, yar'udu bil khawfi, ina razani, ina wato haɗuwa gaba. Fala tasma wa khashi'at al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Kamar da cikin suratul da sai dai ka ji jib jib jib, abubuwa sun hankali ya kai, balagatul qulubul hanajira, an kai abubuwa sun kai isa mutuƙa, kamar yadda ake faɗa musu a gazauta azabi. To a nan zaka samu manzala sassarar mai ceton halitta baki ɗaya zai ce ana laha, ana laha, ana laha, a lokacin da kowa zai ce ba zai iya ba. Shine Malam Musa yake cewa ba ni da kowa sai kai ya Rasulullah, ba ni siwa ka. Allah iya mana. Ai wasu suke cewa to ina Allah kuma? Aka ce a ai hadisin da Annabi ya faɗa shine Musa ya fassara. Irin wannan an shigo babin tauhidi, to sai a dinga wa mutane duba da ina suka yi ne, me suke nufi. Tunda shi don da ya kawo nan mukamin, kasan kuma san Allah a zuciyarsa cike yake. To sai dai za ka yi masa kuma azanci, ka yi masa shan gaba, ka gyara masa, ka ce ya sauka daga layi, to kuma wannan fahimta ka ce. Allah ya gyara. Ilallahi yas'a fil jami'i wa yahmidu, baki ɗayan al'amuran manzon Allah sallallahu ga Allah suke zuwa ko suke koma ko yake tafiya. Baki ɗayan al'amuran manzon ga Allah yake gaggawa ya kai ya kawo. Komai zai nuna maka sai dai nuna maka na Allah da manzon nan nasa. Malai ce ata arifuhu, Allahu akbar. Allah ya ji kan malamin, malamin shara a yaki in ya zo na sai ce ata arifu, ka san shi? Ma'ana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, rahmakallah. Ata arifu, ka san shi? Bi ma'ana zaka nabiyu, wannan babban bawan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, Muhammadu mai wannan babban suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sunan da ya haɗe maka ha'ir rahmati wa mimayil mulki wa dalil dawami asayyidil kamil fatil khatim alayhi salatu wasalam. Khadibu li rasulillahi, shi ke zantar da manzannin Allah duka. In an tara sa wajen alƙiyama duka shine zai musu bayani ya za a yi, ina ake, me ake ciki. Liwa'ul hamdi tana hannunsa, sai shi zai maka bayani. Sayyidun fil hashri, shugaba ne a fagen alkiyama ba ɗaya manzan Allah. Sai dai ka ga can kuma ga can tuta tana falfala, wa hal tatahu illa nabiyuna wa rasul. Ba wanda zaka samu a ƙasan tutar nan sai annabawan Allah da manzanninsa da salihan bayi. Tatihu bihi duniya ukhra barzahu, kai duniya fa ta tuma ta ɗimauta, Ta ga abin mamaki saboda wannan babban sayyidu, har kiyaman ma tana alfahari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Usamu muda'in laysa shay'un yarudduhu, wa shakhsu baha'in kullu qalbin yawadduhu, wa baru adayin laysa al-bar madduhu, idamu bihar al-ghaibi da'aban tamidduhu, ila yirin adnas al-qulubi wa yanfahu. Isamu mudadi, waɗannan abubuwan da ake gaya maka, to manzo Allah jarumin jarumai ne sassa. Kwatankwacin ka maka ce takobi mai gaya wa jini na wuce. Laysa shay'un yuraddu yaruddu, ba wani abu da yake iya juyar da shi zai gaya maka Allah ko ya gaya maka gaskiya ko tsoron wani abu, a'a, babu a janibin manzo Allah. Wa shakhsu baha'i, halitta ce mai kwarjinin gaske, haka manzo Allah ke sassa. Kullu qalbin yawadduhu, duk wata zuciya da in ta ga manzo Allah sai ta ga tana son sa saboda kyan sifa da Allah ya bashi. Ya zo fatahu Makka, ya shigo, wani da ya gaji sai ya kirkice, sai kama tsima ka ce a'a, nutsu nutsu, ba kowa ne gaban gaba illa bawan Allah, dan baiwa Allah. To kyansa da sifarsa da jarumtarsa, duk inda kake tunani kuma ba za ka iya ba, sai dai ka tsaya inda Allah ya fahimtar da kai. Wa baharu ata'i, kogi ne na ungo ungo, haka halin manzo Allah yake sassana. Laysa libari madduhu, wane kogi kogi da idan da maka akan irin na annabi, a'a, sai dai kogi ya biyo baya saboda irin bayan manzo Allah. Gashi nan kuma ya baka ita baka ya ba bayan bayanka, domin ba a san Allah ba sai da annabi ya zo ya nuna bayi. Idan mu bi har gaibi daban tamidduhu, mai haɗe ko mai yawan baye-baye waɗanda suke ɓoyayyu, waɗanda suke bibiyar juna, waɗanda yake kullum daɗa ta yake cikin tafiya manzo Allah sallama. Saboda haka duk wasu abubuwa da suke sanin su suna ga Allah, sai ga in kana neman sanin su to ka je wajen manzo Allah sallallahu. Yudahiru adnasul qulubi wa yanfahu, duk wata dauɗa ta zuciya da abubuwan da za su sa mutum ya ci baya, manzo Allah yana wanke zuciya, yana tsarkake zuciya, kuma yana sanyaya ta. Za ga an ɗauke maka gaba, jin haushin juna, ƙiyayya, hasada, menene duka. Za ga an gyatta ka ƙarya, wai harimu Allah ka ji wal gibatu wannan mimatu wal kaza, duka da manzo Allah ya zo duk an gyara zukatan mutane. Sai ga Ausu da Khazraj suna cin abinci kwano ɗaya, sai ga shi mace za ta tafiya daga nan har zuwa Yaman ba mai taɓa ta. Sai ga shi a tarbiyyar musulunci sai mutum ya yada abu, sai wani ya tsinta, sai kuma ya zo yana cewa an yada wani abu, waye gani? Sai a ce ya abin yake, in ka faɗa sai a ce gashi. Duk amana ce ta sa haka. Ballantana a ce ha a je a ɓalla gidanka ko kantinka ko a tsallaka ko a ce ka waya ko kaza, a wannan duk ba tarbiyya da musulunci, ba tarbiyyar musulunci ba ce. Wani abu ne shigo sai abubuwa suka rikirkice, shi sa abubuwa suka zama haka. Allah ya sauke. Amma dai an tsaya kan tarbiyyar musulunci to za a ga al'amura sun kyau. Ahallahu Allahu al-ganaima wahdahu wa khayyarahu fakhtara an kana abdahu wa bil jundi min ahli samai amadduhu itamu nizamin la nubuwata ba'dahu bi shar'ati kullu shara'i tunsahu sallallahu alaihi wasallam. Allahu ahallahu al-ganaim, Ubangiji subhanahu wataala ya halatta wa manzala sallama ganimomi na yaƙi. Wannan kuma iko ne na mai iko. Sahabbai da suka fara, aka fara sai aka aza musu wannan na halaccin ganimar yaƙi in an kai ga tafiya, na ƙasa da rabansa, ni doki da rabansa. Wasu annabawan sun yi yaƙi kamar katala Dawudu ko wanda Jaluta ko, amma wasu kuma sai ka ga sun yi wa'azi sun sha wuya. To amma dai a yi wa'azi a buɗe hanya, to ba kamar al'ummar manzon Allah sallallahu. Sai ga musulunci ya fito daga Hijaz, ya kewaye Hijaz zamanin Annabi sallama. Sai daga nan kuma zamanin daular Banu Umayya ta je har Turai, har nan ƙasa Hausa, marhaba marhaba. Sai kuma ga musulunci daular Banu Abbas ya zaga da inda baka zato. Yau dai ana magana musulunci ya buɗa da inda baka zato.
To an samu ganima, har Suratul Anfal aka ajiye guda inda za a raba ganima. Annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu. Wa khayyarahu fakhtara an kana abdahu. Ine mai izaɓin manzon Allah sallama, saboda haka ya cancanta a bisa zaɓin da Allah yi masa, bisa cewa shi babban bawansa ne. Da Mustafal Mustafa min Mustafa wasafa Allahu yastafi min al-mala'ikati rasulan wa min an-nas. Amaddahu bil jundi min ahli samai, shine wa bil jundi min ahli samai amaddahu. Ubangiji subhanahu wasallam ya kawo manzala sallallahu madadi, ma'ana ƙarfi, taimako da rundunar nan na sammai, su ne mala'iku, kamar yadda aka gani a Badar, kamar yadda aka gani a Hunayn. A Badar sun yi yaƙi, a Hunayn kuma sun cika waje, an gansu da yawa. Gashi nan bi 5000 min al mala'ikati, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Kitabu nizami la nubuwata ba'dahu alaihi salatu wassalam. Allah ya saka musu da alkhairi. Cikawa ne na annabta. An aka ce an cika, ana zo na bugo takarda da bayanai masu ƙayi a ƙasa, in sa wajen sa hannu, a sa hannu, a buga stamfi, to an gama. To cikawa ne na tsari wanda aka cika shi da annabawa. Bi shar'ati kullu shara'i tunsahu, kullu shara'i, dukkan shari'o'i, tunsahu, ana share ta ko ana shafe ta, bi shar'ati, saboda shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi, shine mahi, shine taha, taka ƙasa rasulullah. A shafe kowace shari'a, sai aka bata manzon Allah sallallahu alaihi. Aka ba shi alƙur'anin da littafancin guda 104, duk abin da yake cikin su yana cikin alƙur'anin. Kuma aka zo aka shar'anta masa wasu abubuwa a shari'o'in a cikin alƙur'ani, aka ce sun maja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Aka zo da wata ƙa'ida can, aka ce shar'u man qablana shar'u lana, aka ce a'a, ai ga shari'ar mu na mota zo a fili. Aka hakaita wata, aka ce an samu ma a cikin su ta kusa te kama da tamu, wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, zuwa ƙarshen abin da karanta. Aka ce a mu dai muna nan, in ta yi daidai da wancan to manzo Allah ya bayyana mana komai. Kuma asawa bihi Allahul marami izrama wa sha'a bi an yami al-haqqa fatama wa jaa akhiran sabiqan man taqaddama halat milalun ta'dil quluba min al-ama wa millatu ada wa a'la wa ashmahu sallallahu alaihi wasallam. Asaba bihi Allahul maramiya, Ubangiji ya datar, ya wafakar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ababen da yake ga jefawa, izarama, yayin da ya jefa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Shahatul wujuh, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dintsi ƙasa ya watsa ta, sai gashi ta zama kamar bam. An yi a Hunayn, an yi a gazwatu Tabuka da makamantansu. Wani abu ne na addu'a. Ko yanzu abokan gaba an kadin ƙasa ko kai haka dunkula lokaci, bismillah Allahu akbar, ka watsa, to in Allah da kyakkyawan niyyar ka, Allah zai isar da wannan saƙon, ya zama ya je inda ba a zato. Allah ya watsa lamarinsu, ya watsa sha'aninsu. Irin wannan wata rana za a yi yaƙin Saddam Hussein, Malam Kabara, Allah ya da masu karama duniya lahira. In aka yi sallah aka tara jama'a, sai ce bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, da kyakkyawan nufi. Sai ku da turawan nan suka janye. Wa sha'a bihi an yahmi al-haqqa fatama, ina fa ga manzon Allah sassar kiyaye dukkan abin da yake gaskiya, domin ka je wajen manzala ita zaka samu fatama. Sai ku abin ya kiyaye, Allah ya kiyaye manzala da tsayawa gaskiya, har ma ana ce masa as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskata. Waja akhiran sabiqan man taqaddama, ya zo a ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu ne ƙarshen annabawa, amma sabiqan man taqaddama, ya riga yawa inda duk suka gabata sallallahu alaihi wasallam. Halatu milalu ta'dil quluba min al-ama, addinai tun sun wuce, a wacce take shirya da al'umma daga bata, duk sun zo sun gabata sun wuce, amma ya ta manzan Allah sallallahu alaihi take?
Wa millatuhu ahda, amma ta Annabi sassan ita ce mafi shirya da al'umma. Wa a'la, ita ta fi ɗaukaka. Wa ashmahu, ita aka fi ji. Da al'ummatan da suka wuce sai ka ji sun wuce littafinsu da annabawan kuma sun wuce zamani, sai kuma a jaddada wasu. Amma yau shekara 1500 bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ce kuma ga wata ba, kullum ita ake ɗaukaka. Shi ma ya faɗa ce fala nabiya ba'di, bayana babu kuma na annabi da zai zo. Fada'iluhu an dawo aminan nada, zawabilu mashhudatun liman i'tada, shama'iluhu ma'sulatun liman ishtada, halaiqu uluwiyatul ba'si wan nada, fama shaba illa huwa yusti wa yusrahu. Fada'iluhu, ba baye bayan fifikan na falalan na manzala sallama anda masu yawa ne da yawa alharansa. Ta fi wuku aminan nada, aukuwa ko zuba daga zuba irin ruwan nan mani'imci. To falalan manzala ne haka. Zawabiluhu, zankwayensa, ma'ana masuka na fagen yaƙi, mashahuzatun, ababen wasawa ne, liman itada, ga wanda yake yayi shishigi ko ya kawo addini ya kushi. Dama haka tafiyar take. Wa amala sa'adatan fasasa bi zakal khalqalina wa shiddatan. Kaka ga da tausayinsa da karamcinsa da kyautarsa da kaza, ka san wani kuma sai ya shigo da abin da zaka ce kuma ta ido. To ko me ka zo da shi, manzala kuma Allah ya bashi tanadin abin da za a gama da kai a wuce wajen. Shama'iluhu ma'sulatu, tadodinsa kyawawa kai ka ce zuma ce, liman ishtada, ga wanda yake so ya ɗiba saboda zaƙi da amfani, ga wanda yake neman baiwa. To ga halin manzon Allah da sai ba da aka yi littafi Shama'il Shama'il, al-Imam Tirmidhi yayi, al-Imam Yusuf Nabhani yayi, gashin dai masu shama'il din wanda kowa sai tattato ɗewo halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuba maka inuna ma dan kai koyi da su. Dubi dai hadisin Ummu Zar'in, aka faɗi mazajen nan duka, amma matan da ta ce nawa halin mijinta ɗin na kusa da na ƙarshe duk ya fi. Ma'aikin salama ya ce to da Nana Aisha, zan daɗa miki kan wannan halin, sai dai ni ba zan baki, ma'ana ba zan sake ki ba, dan ya nuna mata cika hali na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Halaiqu uluwiyatul ba'si wan nada, ɗabi'o'in na nasa sallama wato jarumta ce maɗaukakiya ta gaba-gaba a fagen daga da kuma kyauta. In ka zo ko ina za ka san manzo Allah sallallahu wajen wannan. Fama shabba illa huwa yusti wa yusirhu, manzo Allah sallallahu bai kai ga kaiwa ga wato girma face sai yana yin kyauta kuma yana yin taimako. Haka manzo Allah halin sa yake sallallahu. Nufusul huda adhat bihi wa hiya sabbatu, wal wasf wal masul minhu muhabbatun, walillahi minhu wa shama'ilu azbatun, asiyu fi na'il judi wal ardu jadbatun, ikabul amani fi zurahu tunawwahu sallallahu alaihi wasallam. Nufusul huda, rawukan talikai baki ɗaya, alayhi salatu wassalam, adhat bihi wa hiya sabbatu, ta samu kanta baki ɗaya, ba abin da take illa begen manzon Allah, san Annabi Muhammadu sallallahu. Tana mai matuƙan ishko. In ka shiga Madina sai ga an ɗaɗɗebo maka a sassanin duk duniya, kowa ya zo sai dinga assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya nabi Allah, assalatu wassalamu alayka ya shafi'a. Haka wal wasu wal wasu minhum muhabbatu, da mai wasafa wanda ake wasafa duk sai ka ƙauna ta tabbata ta cika a cikin begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walillahi minhu washamailu azbatu, lamarin haka yake sha'anin Annabi Muhammadu sallama da halayen nan daɗaɗa kyawawa Annabi Muhammadu, haka abin yake alaihi salatu wassalam. Khasiyu fina aljudi wal ardu jadbatu, mai faɗin ko mai yalwar farfajiyar baiwa, alhalin ƙasa tana da fari. In ka zo gaban manzo Allah to an gama, an gani, an gani ba adadi, abu zo ya rikice. Ka shigo Rauda ko ka shigo Madina ka faɗa, sai ka ga ba za ka fita ba sai Allah ya yi maka. Da wani bawan Allah ya ce shi ya ga wani abu mamaki a Rauda, ya ce wani ya zo makahu baya gani da jagoransa, ya shigo Rauda ya dinga magiya, shi ya Ubangiji, albarkacin wannan bawa naka da yake wajen nan, Allah wannan ido Allah ka buɗe shi. Ya dinga magiya, ya dinga magiya. Shi mai ba da labarin ya ce yana cikin ɗaliban da suka zo can Madina su karatu.
Yace kawai sai aka idan mutum fat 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 dam ya buɗe. Akai ta mamaki. Ai ba mamaki a faɗin wannan farfajiya mai gwaggwaban kyauta, mu ma gashi muna ta gani. Allah mu gode maka. Har suka ce abin mamaki, yaron da ya masa jagora sai ya kama yaron ita taɓa shi yana kallonsa, saboda shi ya kawo shi, ya san maganarsa, ya san yaransa. Amma dai ya gan shi a launinsa baki ne fari, bai san wannan ni'imar ba, sai yanzu da Allah ya kwaye ganin ya gane, ya san ni'imar gani. To wannan waje, duk wanda ya je wannan waje zai kada faza mallaba wa dafa wa zarahu wa mararrafi zaka turabi izarahu. Saboda haka farfajiyar nan fa yalwata ta isa kai kabul amani. Duk wani wanda yake zai hau waje na neman mukami, na neman daraja, na neman kusaci, to ga babban waje nan, ma'ana kamar ka ce inda duk wasu bayi za su dafa wannan bangon su sha kwana. Fi zarahu tunawwahu, a farfajiyarsa ake durƙusa, a durƙusa. In Allah ya zo kuma, in Allah ya zo ya ce mala'iku, in Allah ya ce da mala'iku su dube ka, an gama. Wa man zarahu fallahu yaghfiru dhanbahu, wanda dai ya ziyarce shi to Ubangiji zai ce an gafarta masa. Ya Allah, ka gafarta mana da falalarka ya Allah. Ta mazhaba fil isani akramu madhhabin fa amma bihi ma bayna sharqi wa maghribin balillahi sabu min dahu kasayyibi khasiyu fi judi la kafa matlabin turaddu wala wajhu tiyani yuwabbahu. Ta mazhaba fil ihsan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi hanya cikin kyautatawa, ma'ana ya tafarkantar, ya riƙe hanya cikin kyautata halitta su bi Allah, su kyautata tsakaninsu da Ubangiji. Akrami mazhabi, mafi girman hanya ita ce a kaɗaita Allah. Wannan idan fa abba bihi ma baina sharqi wa magharibi, ya game tsakanin gabashi da yammaci shugabancin manzala. Kowaye a duniya ka faɗa masa Annabi Muhammad da musulunci ya san shi. Walillahi sai wa min dawo ka sayyibi. Kai, wannan baiwa da Allah ya ba mu mamakon kyautarsa wanda yake gata nan cikakkiya, to daga Allah take. Hasibu fina aljudi la kafa matlabin, mai gwaggwabar farfajiyar kyauta. In ka je farfajiyar kana shigowa wannan layin a ce kai ma ka zo, a za ka samu, a za ka samu. La kafa matsalabin turaddu, babu wani hannun nema da ake juyarwa in an zo wajen manzan Allah sallallahu, babu. Shi ka zo ka ce Allah ya saboda Annabi Muhammad, bi haƙƙi Muhammadin, a juyar da kai, babu. Ka ce Allah yana jin kunya ko yana jin nauyin ka ya juyar da kai saboda girman manzan Allah. Allah kai mana saboda Annabi Muhammad sallallahu. To ni ana takaddama wai hikaya ce fuka in ji masu a kyakyata, in ji masu dariya. Wani ya yi karatu namu na gida irin wannan neman albarka Annabi sallama, wani kuma ya fito da can ya irin wannan karatun, ba za a yi wannan tawassulin ba, za a yi kaza ba. Ɗaya principal ɗaya bayi, sai aka tara ɗalibai za a yi ya sunanta assembly, sai ce ai ba a tawassuli da ma'aiki ba a kaza. Shigo principal ya gama karatunsa na gida, ya zo za ka ce to cika da addu'a. Ya kalli ɗalibai ce Allah ya sa ku ci jarrabawa. Suka ce an malam. Sai ce dan ƙawa Aisha, ba saboda ma'aiki ba, saboda Aisha, a ƙawa Aisha ba. Eh to ai kowa ya kyautata niyya sai Allah ya dube shi ko Allah ya taimake mu. Saboda haka muna fakewa da wannan babban bango. Allah ka dukan mu, ka dube mu saboda girman ƙaunarka ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kaf turaddu, a saboda haka la kafa madalabin turaddu, babu wani tafi na nema da ake juye da shi a wannan waje. Wala waje hutiyajin iwabbahu, ko kuma wata fuska ta buƙata a kurastar da ita. Yana shigowa nan ana fahimtar cewa taimako ya zo yi, da Allah malam je ka ka dawo. Ba sifa ce ta shugaba, sai dai a ce bismillah, a zaunar da shi, me ki tafa da kai, me za a yi maka kaza, in akwai gashi, in babu je ka nemo ka ce a kai maka, ice na biya. Qaribul madalin nazirin na ba'iduhu sharifun da matu lil ada'i jududuhu wahidun wa alahu sama'i junuduhu khamisun wa amlakul bilad abiduhu wa aqdarun bi zuyur minhu tudawwahu. Qaribul mada sallallahu ko ba'iduhu, kusacin manzala sallallahu makusanci ne manisanci lil lazirin daga masu duba. In ka ji shi can nesa to a kusa yake da kai. Ta ina?
Ka yabe shi, ta ina ka yi masa salati, to kana nan kusa da shi. Wani bawan Allah aka je Madina, shauƙi yasa ya ƙi tashi ya koma masauki. Aka yi, aka yi, aka tafi aka bashi, bacci ya kwashe, sai ya ga shugaba sassa, sai ce, ai da nan da kake guna da masauki da zaka je da can gida inda ka to, to san ƙaunarka da yake zuciya duk muna tare da kai. Da aka zo sai aka ya tashi sak ya da masauki ya zaman sa. Sharifun, mai girman gaske ne manzo Allah sassa. Na matu lil ala'i jududuhu, gwagwannin da nasa judu na matu lil ala'i, su suka daɗe su don ɗaukakan girma, ko shi ya daɗe su don ɗaukakan girma. Shine wata kallubaka fi sajidin. Dan Abbas ya rawaita ya ce haihuwa bayan haihuwa, haihuwa bayan haihuwa, irin wanda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi. Wahidun, gashi shi kadai gayya, shi kadai sa, wa alafu sama'i junuduhu, amma baki ɗayan mala'ikun sama rundunonin manzon Allah ne sassa, su suke taimakon sa wajen fita fagen daga. Kuma gashi da tawadu. Khamisu, mai madankwarin ciki, har ma ya sa dutse ya sa yanki ya ɗaura cikin alaihi salatu wasalam. Abinci bai kai ga shiga ba sai ce har dutse biyu ma an yi, a wani lokaci ko uku ba a ci ba saboda tawadu. Wa amlakul bilada abidu, amma a halin da sarakunan duk duniya bayinsa ne, kuma ko me yake so a kawo za a kawo, amma ya ce a duniya la tambagi li Muhammadin wala li ali Muhammadin. Wa qadarun bi zu'ir min tudawwahu, a qadarun sassanin duk duniya tudawwahu, ma'ana ana taka ta bi zu'ir minhu, da jin gurnanin tahowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga an ji su an san wannan babban jarumin in zai zo, to kuma sai fili, ko ku sallama ku ba da kai, ko kuma yanzu ku zama ku ne kuma bayan da kuka zama da kuna saraki kun koma ƙasa. Makarimu akhlaqin ta mallaka sarwaha, wa fayanka ijaban nufusi wa zawaha, wa in qasal al-ukhra wa sawaba nawaha, hada hudotin lam yablugul khalqa sha'awaha, fananu biha dun bariyati nabzahu. Makarimu akhlaqin, kyawawan halaye, ta mallaka sarwaha, manzo Allah sallama ya riƙi isa mutukan nan tata, ma'ana duk wani abu da ka sani na cikar kamala to yana gun manzon Allah sallallahu alaihi. In kai koyi da annabi sai ga mutane suna kaunarka, suna ganin hankalinka. Fa faraka ijaban nufus, da abin da yake ya ba zuwa kaman jin wani abu na kai, ujubu, manzo Allah babu shi a sha'anin da nasa. Shi yasa kibur babu shi a shi shine zaka tawaza ala anzilatin wa makanati, sai kwantar da kai, sun koyar da kai, ba wai dan yana shakka ko yana tsoron ka ba ko kuma wata darajar ka, a'a, yana yi saboda kankan da kansa zuwa ga Allah. Kai ma man tawaza lillah rafa'ahu Allah, wanda dai kankan da kansa dan Allah, Allah zai ɗauka shi. Mafarin ga ijaban nufus wa zawaha, da girman kai da jiji da kai, manzo Allah duk ba shi ba wannan. Shi sa an ka zo kai sallama a fadarsa sai an samu ka, in kun haɗe so mai ma sallama, bal ba haka ba har ya miƙa maka hannu, ka kama hannunsa ka danka a riƙa maɗaukin sallama. Al'adu na Larabawa har sai kai ka gaji da kanka ka janye, sannan sai ya saki hannunka. Wa idh qasada al-ukhra wa sawaba nawaha, yayin da yake ya nufi wato gidan nan na lahira, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta rayuwar al'umma, wa sawaba nawaha, kuma igiyarta abin da yake katanin nata ko sassanin nata. Hada huɗu wato yayi tafiya tafiya, lam yablughu sha'awa, lam yablughu khalqa sha'awaha, halitta baki ɗaya ba su iya kaiwa isa matuƙa kan wannan tafiya ba, domin ba wanda aka taɓa isra'i da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bananu bi hadun bariyati nabzahu, mu a halitta duka na Allah, to da wannan muna alfahari, annabin mu shi Allah ya bashi wannan daraja. Muqamul lada sidratul muntaha li Ahmad la shakka li Mustafa. Falillahi abdu minhu akhadhathu da'atu aw walahu ladayhi muda'atu, satubdi mazahu aliyatu sa'atu, habiyatu inda ilahi shafa'atu li ummati wal jahu ibnahu sahu. Allahu akbar. Walillahi minhu, kaga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babban bawan Allah ne wanda lamarin daga Allah yake. Abdu ma'ana bawan nasa, akhadhathu da'atu, biyayya ta ranke shi, ma'ana kullum bin Allah, haka shine halinsa. Minhu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Kaja abin da yake awamiru maulahu ladaihi muda'atu, umarnin Ubangiji da nasa baki ɗaya a cikin bin su yake. Kai ma ka ake so ka bi manzon Allah sallama, in ka bi shi ka dace. Satubdi mazayahul aliyatu sa'atu, za a tantance mazaya da afdaliya nasa ranar da aka ce an busa tashi kuma za a yi tashin kiyama, an je an tsaya a fagen alkiyama. To shine zainu man wafal qiyama, adan duk wanda ya je alkiyama manzon Allah ke na sallama. Khabi'atu inda ilahi shafa'atu, abin da aka ajiye ne daga baya bayan da aka ba annabawa, kowa akwai abin da Allah ya bashi ranar goben kiyama zai amfani ga al'ummarsa. To shi abin da aka bashi ceton al'umma, shi kullum manzo Allah sallallahu alaihi abin da ke cewa ummati ummati li ummati wal jahu yubna wa yufsahu, an bayar da wannan ga al'ummar nan tasa. Wal jahu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi yubna wa yufsahu, ana bayarwa kuma ana dankewa ga wanda aga a haƙƙinsa bai cancanci ya kai wannan gaba ta samun wannan falala ba. A ajallul wara man fata minhu man baqi wa fiyyun karimun la yakhisu bi mawthiqi jadirun bi sidqil hubbi min kulli muttaqin khaliqun bi kulli madhi min kulli mantiqin rasulun bi masrahu dunuwi warahu. Ajallul wara, mafi girman halitta Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man fata minhum man baqi, wanda suka wuce da wanda za su wanzu ko za su ko za su zo nan ba manzo Allah sallallahu wafiyun, in kuka ga alƙawari da shi sai ya cika maka, haka halin manzo Allah sallallahu karimi mai girman gaske manzo Allah sallallahu la yakhisu bi mawthiqin, baya kwanci alƙawari. In ya ce zai maka kaza to an gama. Shi yasa a nan ake so a dinga mutaba'a da san itin gatar da aiki. Kullum ana faɗa, in ka san baka da abin da za ka yi wa mutum to kakkai masa alƙawarin za ka yi masa. A ballantana a lissafin ka ba za ka iya ba ko babu abin, amma idan ka fita kunya idan sai ka yi masa alƙawarin, sai ita biyo ka, ita biyo ka, baka cika ma ba. Irin wannan abin da nake faɗa, mutane wani ce zai wani kaza, to sai ka ji bai masa ba. Ka zama dattijo mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya kana ƙaunarsa, a malam baka ina gajiya ba gajiya, to eh to bayan kun gama gaisa zamani, to da Allah dan ba nan ba a kawo misali haka, to yana bawa in naira 1 ka sa masa, in naira miliyan ka sa masa, iya ikonka, a ba nan ba a kawo shiru. Ya je sauka islamiyya, a ba nan ba a kawo shiru. Za a gina masallaci, a ba nan ba a kawo shiru. Za a yi abin marayu, shiru. Bai kaka wa kanka haka, ka tara kanka alƙawarin da ranar da ka faɗi ka mutu kuma ya zama bashi a kanka. An zo ba wani nan ba a kawo ma za ka yi to ina zuwa ɗauko naira 1 ko naira 2 ba su shine mukamin ka, su tafi suna ta yi da ke, amma ka fita abin Allah ya fi. A ba su 2,000, 10,000, 50,000, iya ikonka. A sanan ba akawun ɗin ka sa musu, to ka zama babban mutum kana faɗa kasa. Amma a daina wannan wasan da alƙawarin, ba shi da amfani, domin kwanciyar kabari ta yi daɗi. Allah ya samu dace. Jadirin bisidqil hubbi, abu ne wanda yake mai tabbaci, tabbatacce, tabbas gasgacin su min kulle muttaqin, duk mai jin tsoron Allah sai ga yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne ake tantancewa, idan aka ce so, to sai dinga haɗar da girmama matafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka a ce kana son kuma aga ka shigo da wasannin da kai ka san wannan, ko mutum ce aka idan gana shi ga wani babba a dangin su ba zai ba, saboda ba a saka wasa a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yara ga su nan za a fita ko mokibi ko maulidi ko menene, wanda ya shigo tufa kyakkyawa, wannan kaza, shi ko mutum ya je ya sako wasu kaya, kai da ganin sa ka san ba hankali a ciki, kuma ya ce ya tafi janibin ya faɗa annabi, shi ma san bai kyauta ba. Allah ya gyatta. Khaliqun bi kulli madahi, macancancanci ga dukkan yabo a haƙƙin manzon Allah a yabe shi, min kulli mandiqin, ga dukkan mai magana sai sallama. Rasulun bi masrahu dunu yuwarahu, manzo ne wanda yake a cikin matafiyar nan tasa na kusancin da i ga Allah ya isra'i yuwarahu, ana ta faɗa wani labarin an yi isra'i da manzon Allah, an yi isra'i da manzon Allah, babu mai hukunto. Lahu adatil ayyam aslasa miqwadin wa azadatil awsana ba'da tamarrudi bakabu shidin fi zikrin wa muraddidin abandarin iblis midurin muhammadin fa walla ala aqabi wa huwa yasrahu.
Lahu adatul ayyam, ga shi aka miƙa ragama kwanika baki ɗaya, aslasa da mafi sauƙin miƙa ragama an miƙa ta ga manzo Allah sallallahu alaihi. Wa idza anatil awsan ba'da tabarrudi, yayin da su kuma gumaka suka sunkuya bayan, ko mabiyan gumakan suka sunkuya suka bi manzo Allah sallallahu bayan da sun yi tsaurin kai. To da Allah ya huwace wa manzo Allah tafiya gaba ɗaya, sai ya zama duk Allah ya danka masa su. Dubu dai Makka da ya fara shi kadai, sai dai kuma ya mamaye ta. Yanzu ba wani mushriki da aka ce a Makka yana bautar gunki, babu. Alama sai dai aiki a gaba ja ga al'ummar da suke wajen ko su Laraba ita yaɗa addinin, domin wasu suna shagala da duniyanci kuma su ba addinin. Fakan mu shi da fi zikirin wa muraddidin, da yawa wanda yake yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi kuma yake kaiwa ya kawo a jidima da khairan khalqi zatan wajadatan ko wa hida an siwa ma sanna laka haidatan ko wa an shid hawan fi hawa wa muwaddatan, kai ta maimaitawa kaka takaita. To habat nar iblis bi nuri Muhammad sallallahu alaihi, duk wani wata shirku ta kafirci ta mutu saboda hasken zuwan manzon Allah sallallahu. Fa wala ala aqabi huwa yusrahu, sai gashi ya ba da baya ya arta a guje na kururuwa. Haka aka yi a Badar, haka aka yi duk ranar Arfa, sai ya gudu ya ce ya ga yadda ake ta gafarta bayi, Allah ya karɓi ibadun bayi kuma ya ɗaukake su. Ubi Allahu al-arzaqu fi zilli rumhi balaza Abu Sufyan minhu bi sulhi wa dhal nabi nasr la yasma bi fati afafi sha'al shirki ta ashabi subhi wa hum mudurun bika fa tushtahu. Ubihat lahu al-arzaq, an halatta da arzika ga manzo Allah sallama na yaki fi zilli rumhi, a cikin inuwar mashin nan nasa, kamar yadda aka faɗa a ba. Balaza Abu Sufyan minhu bi sulhi, sai ga Abu Sufyan ya fake da sulhi ga manzo Allah sallallahu. Da annabi ya fara, Abu Sufyan shine sarkin Makka. Allah bai nufa ba a lokacin an shigo, aka shafa shekara 13 ana ta fama. Ina sarkin Makka, ma'aiki ya fita ita tafi Madina alaihi salatu wassalam, ya shafa shekara 8. Abu Sufyan da bai biyo ba, sai da Makka ne zama duk ta daɗe kuma ta bi manzo Allah sallallahu. To sai kuma Allah ya haska masa, sai ya zo kuma dan manzo Allah za da suka kawo ƙara suka yi koki, manzo Allah ya ce wallahi sai na taimake ku, in ban taimake ku ku ce ni ba annabin Allah. Suka kawo ya menene ma baitin ya rabi ne nashi don Muhammadu Imamu. Yau wato kaga shi Imam yana karanta abin sai na ya haddace waƙar. Allah ya taimake mu. To suka yi kuka, manzo Allah ya zo ya share musu hawaye. To da ya share musu hawaye, sai kuma gashi Abu Sufyan har ana jinjina ana cewa da shi man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Annabi gashi ne ya to zai shigo Makka, duk sallama, duk wanda ya shige gidansa amintacce ne, duk wanda ya shige Kaaba amintacce ne, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma amintacce ne. To Hindu ta ji ta ce, a kai yanzu Hasan cika da yaƙi, har kai ma ka ba su kai, har ma kai ma har gidanka ma an shiga. Ya ce ta ce kai dai kayan kamar tsoraci ne. Ce ya ce a yau za ki tantance tsoron da nake in haka ne ko ba haka ba. Sai ta ga jama'a dan kam sun shigo maka ta ko'ina, ba inda za su matsa. Ita ce ta shi haka yi ce haka Allah ya bashi makan kuma gashi nan. Hama alfada zai ne masa jinjina bihi Arafatun wal Khadim wa Zamzam. Arafat din ta zama tasa, Zamzam ya zama nasa, dama kuma na kakanninsa ne. Ga haɗi tsakanin Ka'aba da inda yake wajen ijaba kuma duk nasa ne sassan. Saboda haka falaza Abu Sufyan minhu bi suluhi wa zallal bi nasrillah summa bi fatihi, ta tabbata da taimakon Ubangiji sannan da fatahi, fatahu Makka din. A fafi shu'ali shirki ta ashabi subi, hankakin nan na shirku mushrikan nan makiya addinin Allah, ta ashabi subi tana dumdumi da sammakon manzan Allah, sai ta kasa gane ina ya bullo, ta ina zai shigo. Yanzu na siyar razana wa hu muduran bika fahi tushdahu, sai ga su baki ɗaya a tafin manzo Allah sallama ana kasara su, ana daddatsa su, da an zubar da su, musulunci ya miƙa. Shi yasa su tarbiyyar malaman abin da suka ɗauka a nan, kamar yadda muke karatun nan, ka zo da safe a yi, da yamma a yi, gobe a yi, jibi a yi. Wannan aikin na annabi shine ake ta wanke hanyar. Ka zo ka samu alwala, sallah, komai ya yi kyau, ba wani abu da za a ce gashi nan kuma ya dawo kamar baya. To Yahudu kuma da Nasara suna watsu abubuwan da za su su rikikita kan mutane.
Nan kuma ana aikata ayyukan da Allah yake cewa ayi kaza, ayi kaza, a haka har kuma Allah ya ɗaukaka kalmar nan tasa, gashi ne ya ɗaukaka, ya taimaki addininsa. Allah ya taimake mu baki da. Dana fatadalla khudwatan wa baratan wa qad qala qawmu ayna Allah jaharatan wala garafa wal hib wal hillu usratan asaisu fatat yad al ardi kasratan walau anna man fil ardi yumli wa yunsahu. Dana fatadalla, ya kusata, ya sake ƙara kusata ta wajen mai kusanci zuwa ga halarar Allah. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdi ma auha. Khudwatan wa baratan, ta fuskar waje da kuma ta fuskar biyayya duk ya daɗa kusaci, domin ya je inda kuma ba wanda ya je, domin ya ce iz ya gashi sidrata ma ya gashi fa auha ila abdi ma auha ko. Wa qad qala qaumun, wasu jama'u sun faɗa, an ce ɗan Abbas tarjumanin zikir da wanda kuma suka biyo bayansa, ayan Allah jaharatan, ya ga Ubangiji a fili. To kuma suka ce ganin sa na ihada duka, ka ce daga nan ne zuwa can inda Allah yake, an ce wannan ba a yi masa wannan, sai dai abin da ya so kuma ishi nan nuna maka. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, saboda ƙarfin jalala da iko nasa, wannan kuma sai shi ya bawa kansa shina. Amma dai in zai ga sai shi da rata ma ya gasha, da wani zo yana bayani sai ce ka ɗauka nan ne aka ce ka taho, shi aka haska fitilu a damanka, a hagunka, a samanka, a ƙasanka, aka ce tako ka taho. Da aka zo kuma ta inda za ka kalli abin, sai kuma aka sa kamar ka ce fitilun nan kamar na Julius Berger wanda sun ninninka kowanne haske suka yi ɗau, aka ci to yi bayanin abin da yake nan gaba. Ba za ka iya ba kuwa, ko da nan ɗinka sai dai ka yi hasashe, ka yi haka sai shi ballanta na sama, kamar zo in kawo fitilar nan mai rana haka bi kafjeji, amma haka idan ɗau, in ce to biya min abin da ke cikinta, ko in ce kalli rana, biya min abin da ke cikinta, ko wannan fitilar ta sama nan gata da haske da in ce to biya min abin da ke cikinta, ai sai dai ka yi hasashe. To an ce iko na mai iko ya kai shi duk inda baka zato, amma ya ajiye shi, kuma abin da ya ajiye suka gana, ya ji maganarsa, aka ba da salloli, aka ba da amanar rasulu, ma'ana aka jaddada ta akan duk wanda ya karanta ta Allah ya gafarta masa. Aka ba da izini a yi sallah inda sallah ta kama, an tsarkake wajen ba komi haka. Wala garwa, an gane ko fa wal hibbu wal hillu usratu, babu wani kokonto, ba mamaki a zuwan sanan da ya je, domin shine mai mukamin habibu Annabi Muhammadu sallallahu, kuma shine mai mukamin khalilu. Ka san shi so wata halitta ce, yanzu ka iya zuwa babban mutum ya shigo gida ya zamansa, wataƙila iyalinsa ma ya ce kan kowa ya zo, ‘ya'yanka kan wanda ya zo, waye kan wanda ya zo, kana wani abu haka. Amma akwai wani mutum ko babba ko yaro ko waye, a ce ga wani ne ya zo, kawai sai ka ji an ce ya shigo. Ana samu ko ba a samu? Saboda ƙauna da menene, kowa ma bai sai ta kan saka, to balantana kuma ƙaunar masoyi da masoyinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wal hibbu wal hillu usratun, wanda yake falala ce kuma Allah ya bashi ita ko falala, to muna fatan Allah ya game mu da ita. Khasa'isuhu fatar yadil abdi shi a rubuta a kwashi, to ba za a iya gaya maka ba. Faman mislu fil alamin jalalatan huwa libu man adawu nukhalatan ahalan lahu al adata ramdan ihalatan ruqun ka amsalin nujumi dalalatan tanaqala hashibun siqatun wa ushrahu. Faman misluhu, wannan baiti da nake faɗa ce wata rana muna Madina, sai na hangi wani limami. To ni ban san ina da wannan shafin na bege ba, saboda ina masa ganin kaman ba ma kama ba a wancan layin na masu kaman kace salafiya salafiya yake. To sai na haɗu da shi a Madina, na yi can yayi nan, yake nan sai ya gama ya fi kore a kafaɗata, sai ya matso. Ina matso amma ina ɗan kauce haka, sai ya ce sai min kallon kaman wani sharifi a Zaria, wataƙila yana ji na haka, wataƙila sai ce a ba shi ba ne. Da ya ɗaga ya kalli mayafin sai ce faman misluhu. Sai dai mamaki da ya faɗa wannan lafazin, ce a to shi ma nan bayan Allah a cikin bayan madihu ina begen ne. Yace ai faman misluhu. Yace a sai dai na jimu, sai dai na amsa masa bil alamin jalalatan. Sai ce ai ma misluhu. Shikenan sai na bar shi.
Can mun fita daga haram, mun tafi can wani waje, na kai wani sako wani gida, sai gashi ya shigo da wasu malamai na son za su gana, ina wani, ina son ya ga wani. Sai na ce ni ko ba Allah nan na gan shi, na ja baiti ya kama. Aka ce ai ya haddace ishiriniya. Na ce au. Ice ai in ka ga san da yake ishiriniya abin sai baka mamaki. Na ce au. To ban masa ta baka ba, na je haram mun sake fitowa, sai muka sake. Na ce ah, ashe kai ba Allah 20 ne bai ce haba malai. Yace a bayan da za yi ba 20 ne komai wannan hanyar da nake ba zan batta ba. Sai ce manzo Allah fa shi bai ba sata ba. Sai ce ai ka zo gida ana janta ma ana fasara, ka zo in dinga fasara maka ita a gida. Ni je dinga sata a gaban sarki za zo. Allah ya mana muwafaka. To arziki ne Allah ya baka an gama. In kuma baka shiga ciki ba mai yi ba, sai ka ga tabansa, ka ga menene kana kai shi wutar, ka ce dan bid'a kaza kaza. A'udhu billahi, Allah ya kiyaye mu. Da wani yaro ya zo na gona ya ce ai malam, na je na gaida malamin nan bai hadisi Dr. Ahmad Bamba a ɗaki, ba abin da yake so illa masa ishiriniya iji. Eh, ai ishiriniya duk wanda yi ta ya ji larabci to ya san an gama, kuma an yi wa manzo Allah yabo. Allah ya sa mu dace. Huwa lubbu shine tsantsan ƙwayan san ba na gaba gaba. Wa adudu man adawu nukhalatan ga idan ya wanda duk ba shi ba kuma ya zama bai kai shi ba. Nan suna cewa malamai sun yi duba a kai kamar ka ce ko gawayi ko dusa. To in ka zo wajen fassara za ka iya ba da ma'ana wanda ka ce bai kai shi ba. Can ka ce ɗanyen gwal, ka ce wannan bai kai shi ba, ya yi tsafta. Ba ka ce ko gawayi ko dusa ba, saboda annaba suna da makana. Shi ma Alfazazi ba ɗaya ba biyu ba duk ya faɗa inda annaba suke da daraja da makana. Ko kai ko mai bege kaka zo kana yabo ka dinga tattake darajar annaba, baka kyauta ba. A'a, ka ba kowa darajar da Allah ya ba shi, an sani ba ita annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadallahu al'adatu rabdan ihalatan. Saboda haka abubuwa ga sunan nake ci al'adu sun kewaye ga annabi sallama, sun tamke saboda al'adu irin na kece al'adu wanda Allah ya bashi. An gani ru'un ka amsalin nujumi, ketawa al'adu ne kaman kai ka ce irin taurarin nan masu haske, dilalata wajen nuna alamar cewa abin ya tabbata, abin ya tabbata. Da na kalaha shibun siqatun wa shurrahu, wanda shibun da tijai, kasan akwai shi da tijai, akwai sha matasa. To din sun ci ruwa da maganin na irin mu'ujizin manzala sallama amintattu da kuma sharahu masu sharhi cikin maganganun malamai. Shafa kullu adwayil qulubi bi dibbihi, farada ila tanzih kullu mushabbihi, wa izbal li miqdarun kull inda rabbih, hatamtu ala qalbi bi dabi hubbihi, fa hana aba mila qalbi wa ashmuhu. Shafa kullu adwa'il qulubi, annabi Muhammad sallallahu alaihi ya warkar da dukkan cututtukan zukata. Gashi nan kuma an gyara al'umma. Duk biyayyen da kaga ane duniya ta yi lafiya, to arzikin manzo Allah sallallahu alaihi. Farar da ila tanzihi kullu mushabbahin, ijuyar da kullu mushabbahin, duk wanda yake kamanta Ubangiji da wani abu ko kuma yake shirku billah, ijuyar da shi ila tanzihi zuwa tsarkake zuciyarsa. Har ma ya ce bana shakka al'umma ta za su yi shirku billah, sai dai ba su cikin kwaɗayin duniya. Yasa wanda suka suna ta shirkanta mutane aka ce a duba tafiyar, a duba kowa ka duba sai ga yarda da Allah. Wa izbala limi qidarun inda rabbih, a lalle kan ya bayyana ga sha'ani na irin daraja ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga ita ga ubangijin nasa. Atamtu ala qalbi bi dabi hubbihi, na yimke ko na tabbata a zuciyar nan ta da ɗabi'a na ta ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi. Fa ana abu ami a kalbi, wallahi gani ina alfahari da zuciyata ta cika tsirtsir, wa ashmahu, ina takama, ina daga hanci cewa ni fa ina da manzan Allah, ni fa na samu manzan Allah sallallahu alaihi. Jalilu unasin Mustafa min ajallihim, atawan bi ilmi alwahyi nafiyan bi jahalihim, falamma badali annahu aslu fadlihim, asastu bi madahi sayyidin nasi kullihim, asaru ati yawmal qiyamati tufarahu. Jalilu unasin sallallahu alaihi salatu wasallam, mai girman alƙadari, mai girman daraja a cikin mutane babu imanzan Allah sallallahu Mustafa abin zaɓi, min ajallihim, daga cikin manya-manyan su, shine Muhtar, shine Muntaka, shine Mustaba, shine Mustafa sallallahu. Atawun bi ilmin wahayi, ya zo musu da ilimi wanda yake na wahayi daga Allah, nafiyan bi jahalihim, dan ya tunkuɗe dukkan irin jahilcin su, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam.
Falamma badali annahu aslu fadlihim, yayin da ya bayyana ga cewa ga sha'ani na cewa shine asalin dukkan wata falala manzo Allah sallama, hasastu bi madahin nasi, sai na keɓance kaina da yaban bahashimin dangi Annabi Muhammad sallallahu alaihi sayyidin nasi kullihim baki ɗaya. Asara at yawmul qiyamati tufrahu, Allah ya sa tsoron da nake jira na gobe kiyama ya zama kuma na an kauda ita saboda daraja arzikin manzon Allah. Allah ya sa tsoron mu na gida da na kiyama duk ya zama an kauda su. Allah ka shiga cikin al'amuran nan namu, kula da mu fi sakanati wal harakati saboda arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sala qalbu man yaslu wa qalbi ma sala wa an kulli shay'in ma khala hubuhu khala ya izu alaina an naqima wa tarhala yafaful mada fal mada nahu tasimul fala wa laysa laha illa al-aqiqul munawwar sallallahu alaihi wasallam. Yace qalbu man yaslu sala, an gane zuciya wanda ya manta da irin wannan hanya ta yabo ya manta, amma wa qalbi ma sala, amma zuciyata ba za ta manta ba, ba a yayi mata wannan ta ce ta ba wannan abun ba. Zuciya wanda ta gushe ta gushe, amma ni a wannan fagen a'a, in an zo wannan fagen kuma ƙauna ta gashi to babu shi sallama. Wanda ya manta ya manta, amma ni ba zan manta ba. Wa an kullu shay'in ma halahu buhu qala ma halahu buhu khala, akan dukkan komai zuciyata a ce ta bashi, wallahi ba za ta bashi ba, za ta iya barin komai amma ta so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya izo alaina an naqima wa tarhala, abin yana begantar da mu mutuƙa mu tsaya sosai ko mu ɗau hanya zuwa neman mu je Madinan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa haka. Ya faful madaya wanda suke masu ɗaukan mu da masu hawan kofatar raƙuma ko bayan taguwoyi, mu hau na hauhu mu nufi wajen manzo Allah sallama. Tasimul fala tana yanke dazuzzuka. Yanzu ne za a tafi sai a je a shiga mota, a shiga iyafot, a hau jirgin sama, a je a sauka a iyafot, a shiga mota, a shiga masauki, a da a zo a gaida ma'aiki, a shiga masauki, a sake hawan mota sallama, a zo a ki Ka'aba a umara, a sake hawan mota a da gida. Yanzu haka ake. Da ku a ungurmin daji ake tafiya, kaji mazaji. To wani yanzu su ne suke ganin wai suna geta tafiya na baya, ai kaga sai a hankali kuma sai Allah ya gyara mu. Akai daga ji ka san ƙarfin imanin kuma na waɗancan sai a hankali. Wasu bayan Allah aka ce za su tafi, suka tafi suna tafiya a daji sai ga garken zakuna, garken zakuna suka taso musu, sai da suka kashe mutum bakwai. Sun tarwatsa zakunan dai, amma sai da suka kashe mutum bakwai. Haka aka ji mutanen da idan za su tafi sai mutum ya raban gado, wani har sai ya saki matarsa saboda bai sani ba zai dawo ko ba zai dawo ba. Ai Allah ya ba mu imani sabiti. Saboda haka hifaful madaya tashmul fala walaysa laha illa al-aqiqul munawwahu, ba ta da wajen sauka ta ga ta je ta durƙusa ta ajiye zangon kayan ta sai aqiq, aqiqul qarqadi, baqi'u kenan, baqi'a. Kana zuwa baqi'a ga inda manzon Allah yake, inda sahabban manzon Allah suke. Ala kulli sabin an yamuta bi wajdihi nazu'an ila qabr rasuli wa qasdihi da hatin layali bid dawahi wal faqdihi habartu zamani wal makanu budi fa yawmi am fihi wa shubr farsahu Alfazazi. Allahu akbar. Allah ya sa mu dace. Ala kulli sabin an yamuta bi wajdihi, a bisa dukkan mai bege abin da yake so ya koma ga Allah cikin san manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya sa haka. Da zuwa an dan tsananin bege ila kabarin rasuli wa qasdi, ije kabarin manzo Allah sai ya dibo wannan waje ya zo ya ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya habiballah, assalatu wassalamu alayka ya shafi al'umma, assalatu wassalamu, haka haka ita karanta gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce da hatin layali bid dawahi, wallahi musibu sun kewaye ni da yawan nan na talifakari saboda ban gana je gun manzon Allah ba, sai shine damuwata, ina ma dai a ce gani ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine suke cewa a manyan malamai ma za ga idan mutum ya je haji sai a ce wa hajja, daraja ce ba mai sauƙi, babbar daraja kuwa. Wani ma sai ga an ce wa hajja marratayn, yayi haso biyu. To kai kuma yanzu Allah ya kare yake abin zaɓi ne na Allah. Yanzu yara suna nan ƙanana sun mai da hanyar ma su je su dawo, in za su fita Dubai sai sun biya Madina, in za su je China su biya Madina, su je Faransa su shigo Madina, su je ina ne su shigo Madina. Biza za a yi ma ka je Ingila ka taho Madina, ka je haka haka. Daraja ce babba. Kuma ana so bawa yawaita daga salati kamar yau daren juma'an nan zuwa gobe juma'a, ana nan watan wata sai ka yanka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya sa haka.
Saboda haka habartu zamani, na ba zamun na labarin, wal makan, da inda nake, bi budihi, cewa gashi ni ina nan Kano, can kuma gashi Madina. Amma dai wani waje ya faɗa maka yawa maskanu bilil hashawat tara'ibi, inda yake masaukinsa a jikinmu yana cikin hanjajenmu da kuma haƙurƙuranmu. Fa yawmiya amu, kaji abin da ya faɗa. Kwana ɗaya tak ban je wajen ma'aiki ba, gai nake shekara ne tun ban je ba. Kaji magana fa ta shauki ko fihi wa shibru farsahu, ɗani ɗaya da ban taka na je ba, to ganinsa nake milamilai ne a gona sun mun nisa. To ya za a yi ka je kuɗin manzo Allah kullum? To ga hanya, sai ka ɗauko da la'ilan ka kai ta karantawa, ka ɗau carbin ka kai ta salati, kai ta salati iya abin da Allah ya baka. Kana kwance kana bacci sai ga hadi alaihi salatu wasallam, ko a zo a gane maka an ga annabi, ko wani ya ce da kai an kaza da kai, to ka je fa zuciya ta je. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu, Allah ya amsa mana, Allah ya datar da mu.